Masu tuƙa a daidaita sahu a birnin Kano a ƙaramar hukumar Ungogo na kokawa da titunan unguwar Gayawa. Titin Badaru abin da ya shafi zuwa Malam na Tsahare dukkaninsu sun lalace. Haka titin a Gantasa yake shi ma a lalace, inda kuke iya kallon ababen hawa ke shan wahala. Wasu ma mashinan ke faɗuwa ko kuma ka gana shan wahalar turi. Sun kira da gwamnatin jihar Kano da ta dubi wannan hanya da kuma ɗan majalisar wakilai Sani Wakili da a taimaka musu domin a gyara musu wannan titi, dangane da halin da suke ciki na matsalar rayuwa na matsalar titi. Ga dai kaɗan daga cikin abin da suka shaidawa Pass TV a cikin shirin Gaskiya da Gaskiya.
Sai muna nan kan hanyar Agantasa zuwa wannan.
To me yake damun wannan titi naku?
To wannan titi dai abin da yake damun mu matsala ce ta an yi ruwan sama kuma gashi duk tabo ya cinye babura a dai su ma ga nan dai suna makalewa. Wannan dai ko hanyar Lagos zai iya kashi kenan.
To me kiranka da gwamnati dangane da wannan tituna?
Eh to muna kira ga ɗan majalisar tarayya na jiha zuwa gwamna, ya kamata su taimaka zaɓen da muka kai ya tashi a banza, ya kamata a duba.
Wannan wani titi ne?
Wannan shine titin da zai kai ka daga Gadar Gayawa zuwa Ali Babur.
To su kaɗai ne suka lalace a Gaya?
Akwai titin Badaru, akwai kuma na 'yan masara.
Sunana Alkasim Ishaq wanda yake zaune a ƙaramar hukumar.
To me aikin ka?
Aiki da ina tuka a ɗan sauri.
To gashi tituna muna kallo ana ta faman cece a ja'in ja da ade su da caɗi.
Wallahi.
Me matsalar ku da wannan tituna?
Ai mu matsalar nan mun daɗe tare da ita, akalla wajen shekara 10 ake. To amma gaskiya na wannan shekarar ma dai ya fi na kowace shekara illa.
Na ga mashina suna makalewa yanzu haka.
Eh wallahi a jiya da daddare ma a nan gurin baburan da muka tura muka fitar da su akalla sun fi guda 20.
Kan wani titi ne wannan?
Akan titin a Gantasa wanda zai kai ka gada zuwa Ali Babur.
To me kiranka da gwamnati?
Kira na da gwamnati da Allah da a taimaka a duba mu, a taimaka da Allah a wayoye mu, a san mu ma dai ɗan ƙasa ne, kuma sannan mu ma nan muna da ƙuri'unmu da yawa wanda muke kaɗa wa gwamnati lokacin ne.
Muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman na Gaskiya da Gaskiya wanda Hani Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar.